Momi ce. Assalamu alaikum, Momi.
Ke Sadiya, an samu matsala. Kayan kicin ɗinki da aka yi oda daga China, kwastan sun riƙe jirgin gaba ɗaya.
Yanzu dan Allah dan Annabi haka zan shiga gidanka da local kayan kicin tsakani da Allah?
Haba mai, kinga, ki kwantar da hankalinki. Za mu je Turkey, za mu je China, za mu je Dubai da duk wata ƙasa da ake sai da kayan kicin za mu je mu so mu dawo.
Duk a sati biyun kuma?
Ƙwarai kuwa, ai idan muka je Alrahuz Kitchen, a nan ne ake kawo duk irin kayayyakin da ake kawowa a waɗannan ƙasashen da na lissafa miki.
Ina ne kuma Alrahuz Kitchen?
Alrahuz Kitchen muna nan a shago mai lamba 12, Sani Mai Zare Line, kusa da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba da ke ƙofar Wambai Kano. Daura da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba. Alrahuz Kitchen, kayan kicin na duniya a rumfa ɗaya. Za ku iya tuntuɓar mu a namba kamar haka.
Yaya Ahmed ne ya haɗa kayan shi gaba ɗaya ya bar gida.
Na san za a yi haka ai. Tun da na yi masa magana ya ƙi ya tsaya ya saurare ni.
Alhamdulillah Hajiya. Kin ga yanzu sai a kira shi a gaya mai cewa za ki koma gida. Kuma an riga da an daidaita ku da Alhaji. Hakan ne kaɗai zai hana shi tafiya.
Mun gode Mero, kuma insha Allahu yaya ta koma gidanta. Za mu kira Ahmad mu gaya masa yadda kika ce.
Kishiyata.
Alhamdulillah.
Umma Mera sai wajen.
Sai wajen me?
Kishiyata.
Ya dai? Ya dai yaya? Ta tafi ne? Lalle na fuskanci yarinyar nan gaba ɗaya ta gama da ke. Eh, abin da nake nufi kenan, abin da ke tunani ta gama da ke. Allah shi kyauta.
Yanzu kana ina Yaya Ahmed? Ka faɗa mun mu zo mu same ka. Akwai abin da nake so ka sani. A'a, ka faɗa mun yanzu za mu zo mu same ka.
Nabila, ni fa na tsani gidan nan. Ba na ma son na ganni a cikin gidan nan, Nabila.
Manuel. Hello Ahmad.
Ke kuma fa, me za ki gaya mun?
Kaga. Ahmad, inda zaka ji shawara ta kar kai nesa da gida, ka dawo gida. Tunda mahaifinka bai kore ka ba, hasali ma kuma kai ne fa kai masa laifi. Bai kamata a ce ka bar gida ba. Ko da za ka bar gida ka zo ka nemi yafiyarsa tukunna, idan ya yafe maka sai ka tafi, ai ba laifi ba ne. Shikenan, tunda abin da ka faɗi kenan. Amma ni dai a shawarce da zan baka shine, kar ka tafi garin nan da fushin mahaifinka a kanka. Ya kamata a ce ka zo ka zauna ka nemi mahaifinka ya yafe maka. Idan ka nemi yafiyan shi kuma ya yafe maka, za ka iya tafiya, ai ba laifi ba ne. Sannan na tabbatar idan ka tafi kana so ka samu nasarori a cikin rayuwarka. Kana tunanin da fushin mahaifinka ne idan ka tafi za ka samu abin da ka je nema? Wallahi ba za ka taɓa samun shi ba.
Ke da Allah ki ƙyale ni, ba ruwanki da ni, ba ruwanki da rayuwa ko me na yi bai shafe ki ba.
Shawara ce dama nake baka, ba wani abu ba. Ga Nabila.
Hello Yaya Ahmed. Kar ka yi wani taurin kai, ka ɗauki gyaran da aka yi maka. Laifin nan fa kai ne ka yi wa Abba. To shi kenan.
Wannan abin da take shirin miki, wallahi ya fita miki kowane irin shiri.
Allah Bilki.
Wallahi kuwa, so take ta saya imaninki. Duk wani shirye-shiryen da kike yi ki daina, ta haɗa kan gidan gaba ɗaya ta dunƙule a hannunta. Haba yaya, ai ya kamata ki gane. Ki sani fa yaya, a gunki na koyi duk wani shirye-shiryen nake yi. Yanzu a wannan zuwan nata ke a idon ki biga ta miki kwarjini ba?
Wallahi kuwa Bilki. Ji ne kamar ta mun kwarjini.
Idan yanzu ta bar Alhaji da tunanin Mero tana da hankali, tana ƙaunar zaman lafiya. Daman can ta daɗe da mallake Nabila. Idan ta shirya Ahmad da ma'aifin shi, kin ga shikenan ta gama da gidan, ko kuma kun zama 'yan amshin shata.
Ca ufa. Gaskiya akwai aiki fa, Bilki.
Ba ƙarami ba. Yanzu na gane wannan yarinya Meron nan ba ƙaramar yarinya ba ce. 'Yar duniya ce, kina ganta ƙaramin ƙarama ko? To ta san duk abin da take yi.
To yanzu ni na ma rasa ma me. Yanzu wai ke Bilki, me abin yi? Na koma ko kuma in ci gaba da zamana?
Dole ki koma yaya. Ki bi ta a yadda take so. Mu mata shigo shigo ba zurfi kafin nan gaba mu san yadda za mu yi da ita.
Kai, ni yanzu fa kaina gaba ɗaya ya kulle. Ban san ya za mu yi da Mera ba.
Akwai Hajiya. Ai masu taimako ba sa ƙarewa. Za mu san yadda za mu yi mu sake nemo wani abin da in muka yi shi ba zai taɓa warwarewa ba har abada. Ina ga shi ne kaɗai mafita.
Wannan ba zai hana wannan maganar auren nan ba. Wannan nake so ki ɗauki wannan abu a matsayin kawai ƙaddaran mu ce ko in ce ƙaddarar ki ce. Ɗauke shi a haka kawai.
Haba mijina. Dan Allah dan Annabi, me ka rasa game da ni? Kyautatawa ko kulawa ko tsafta? Kake shirin yi min wannan aika-aika? Wallahi zan gyara. Zan kyautata maka fiye da yadda nake yi maka a da. Zan gyara.
Za ka same ni fiye da da, don Allah don Annabi ka yi haƙuri.
Yanzu fa zuciya ba ta abu sai da taimakon ƙwaƙwalwa. Ƙwaƙwalwar da zuciyar nan ta wasu riga sun tabbatar da cewa yin wannan harkar abu ne mai kyau. Kuma wannan abun ba abin da zai rage ki daga soyayya ki, ba zai rage miki komai ba. Sannan kar ki manta, Allah da ya ce a yi bibiyun nan, uku uku nan, a yi huɗu. Ya san mu maza muna da buƙata haka ne fa. Yasa Allah ya wannan magana fa.
Haba dan Allah, wallahi ƙarya ne. Wallahi sun mata dole sai soyayya ta ta ragu a zuciyarka.
Ke? Ƙarya ne? In na ƙara magana kika ce ƙarya ne, sai na cika miki bakin ki da hannuna. Maza nawa ne suka bar matayensu kyawawa a cikin gida suka je suka auro munana suka kawo gida? Nawa ne?
Wai dan Allah na annabi, me ka rasa daga wajena? Ban ishe ka ba ne, Safiyanu?
Ni ban ce baki ishe ni ba, ni ban faɗa ba. Amma dai ina buƙatar ƙarin wata.
To ai ni soyayya ta zaman aure nake maka magana. Dole ne ni kaɗai ce a cikin zuciyarka. Idan ta zo dole fa soyayyar nan raba ta gida biyu za ka yi.
Ke Lantana, in ga miki gaskiya, zan yi aure ko da yadda ko babu. Ba zan tsaya ta ɓoye-ɓoye ina kame-kame akan abin da Allah ya halitta mun ba. Kin ji ko? So da kin karɓe ta a matsayin ƙaddarar ki, ki karɓa. In kin karɓe ta a matsayin kuma a'a, za wata hayaniya da zaki a baya, wannan ke ta shafa. Ni dai aure zan yi shi bil insha Allah. Ba abin da zai hana wannan harkar.
Allah ya kiyaye, Allah ya tsare, sai ka dawo.
Za mu faɗi godiya ce jama'a suke sun zama gada. Yanzu Annur su ne gaba.
Sunana Ibrahim Suleiman Annur, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Wannan cibiya tana albishir ga jama'ar garin Agadas masu albarka cewa ni Ibrahim Suleiman da kaina tare da tawagata za mu zo birnin Agadas domin ba da taimako na magungunan gargajiya a tsarin musulunci. Saboda haka jama'ar garin Agadas, maza da mata, yara da manya, a yi ƙoƙari a halicci wannan taro na gangami da zan yi domin ba da taimakon magunguna. Saboda haka duk wanda ke fama da wata matsala ko wata larura ko wata jinya ko mai daɗewarta, kai tsaye yana iya zuwa ya tozali da ni ranar 23 ga wannan wata na 11 da muke ciki, wato 11 December. In Allah ya yarda zan yi aiki tsawon sati ɗaya a nan ofishinmu da ke nan bayan Rimbo, daidai Rezo, kusa da masu sai da kayan mota. A nan za a yi wannan aiki. Saboda haka jama'a, a yi ƙoƙari a ribaci wannan zuwa nawa, saboda zuwa ne da ya sha bamban da sauran aikin da ake gudanarwa a cikin ofis na yau da kullum. Ranar 23 ga wannan wata, masu fama da matsala na jinnu, hawan jini, ciwon suga, matsala na sihiri ko wace irin larura, kana iya zuwa ka same ni in Allah ya yarda.
Annur Islamic Medicine Center muna da ingantattun kayan aiki na zamani domin kula da lafiyarku.
Jama'ar da suke tambaya akan maganin da ke magance matsalar istimna'i wanda cibiyar Annur ta samar shine wannan, wanda muke kiran shi masturbation cleanser kit, maganin da ke magance dukkanin wata larura ta kankancewar gaba ko saurin inzali ko ƙarancin sha'awa ko kuma rashin kuzari da mutum ke samu sakamakon wasa da al'aura ko kuma biyan buƙata. Wannan magani mallakin cibiyar Annur ne ita kaɗai. Saboda haka duk wanda zaka karɓa, ka tabbatar daga hannun jami'anmu na gari ka karɓa insha Allah. Jama'ar garin Agadas, muna nan muna dakon wannan rana, sai kun zo. A yi ƙoƙari a zo a sadu da ingantattun magunguna akan kowace irin matsala da yardar Allah subhanahu wataala.
Assalamu alaikum. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, na yau kowa fatan alkhairi. Ina so in tallata hajata, wato sana'ata, kasuwata, a ba alfahari na. Alhamdulillahi, wani buri ne wanda nake da shi sosai da daɗewa, kuma Allah ya cika min shi. Shi nake so in tallata, ku taya ni farin ciki. Alansar Furnitures, inda muke sai da kayan gadaje, Na ƙasashen waje masu kyau, masu inganci, don mun takaita muku wahala fita ku je ku kawo, mu muna kawo muku su. Akwai gadaje, akwai kujeru, kayan kicin, muna da labulaye, curtains kenan, muna da abubuwan gida, duk abin da ya danganci gida muna da su. Banda kayan furniture, muna da kayan yara maza da mata, muna da jakunkuna da takalma na mata, akwai kayan yara jarirai irin sabon aihuwa haka. So duk za ku zo ku same su a Ansar Furnitures, muna nan akan titin asibitin Nasarawa. To idan kuna neman ƙarin bayani ta yadda za ku same mu, muna nan a Instagram page ɗinmu, Official Samira Ahmad. Akwai namban waya 080 26030926. Za ku neme mu a wannan number, za ku yi mana WhatsApp a wannan number. Sannan kuma za ku iya yi mana DM ta Official Samira Ahmad. Yawwa, ku bulbulo mana kuɗi mu bulbula muku kaya. Muna finishing na gida, interior decoration, contract supply, duk muna da muna yi. Kayan Turkey, kowa ya san kayan Turkey kaya ne masu kyau. Ku bulbulo kuɗi mu bulbula kaya, muna nan muna jiran ku.
Al'ansar Furnitures, gidan kayan ɗaki har kicin. Interior decoration na zallar kayan zamani.
Tabbas ingantaccen magani sai wurin Alhaji Salisu Magaji Dan Magaji.
Ɗaya daga cikin shahararrun masu magungunan gargajiya wanda ofis ɗina yake nan cikin garin Kano, Ahmadiyya Junction by Airport Road. Nan waya na kuwa don neman ƙarin bayani ko shawarwari za ku iya ɗauka akwatin talabishin ɗinku kamar yadda kuke gani.
Assalamu alaikum yan uwana mata da maza. To fa ga sauƙi ya zo ya same mu har gida.
Dan kina jin wani yanayi a jikinki a cikin wayannan nau'ukan guda biyar da zan faɗa, to ki san cewa wannan lalura ce ta same ki ta cutar sanyi. Na farko, idan kina jin wani abu yana miki yawo a jiki tamkar kiyashi, sanyi ne. Na biyu, idan kina jin wani abu yana miki nauyi a ciki tankar ɗakar tankar dutse, to ki sani fa sanyi ne. Na uku, idan kina samun wasa na al'adan ki, to sanyi ne. Abu na huɗu kuma wanda shi sanyi yake haifarwa shine yawan kuraje ko a baki ko a gaban mace ko kuma a yawan fitar da farin ruwa. To ya yar uwa, kar ki zauna da wannan lalura domin zaki cuci kanki kuma zaki cuci mijinki. Domin wannan lalura yana ɗauke sha'awa. Kullum kina samun sa'in sa da ke da mai gidanki, to sanyi ne.
Ko irin al'ada ya zo miki yana zuwa yana ɗaukewa.
Gabanka yana kankancewa yana komawa kamar na yaro ƙarami. Kuma mutanen da suke fama da matsalar basir mai tsiro, mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu. Ko kuma idan ka je fitsari ka dinka ganin wani farin abu yana fitowa a gabanka kamar koko. Kuma mutanen da suka ɗauki dogon lokaci ba su samu haihuwa ba. Ko kuma ka dinka jin ƙaiƙayi a jikinka bayan ka yi wanka. Ko ka dinka ganin ƙuraje a gabanka.
Za ku same ni ni da kaina a jihar Sokoto a sabon ofis ɗina, Anguwar Rogo Police Station, dab da gidan Sheikh Abubakar Jibril.
Ina mutanen da suke fama da matsalar jijiya? Zaka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. Ko ka ringa jin kafanka yana zugi kuma tana hana ka bacci. Tashi da kyar, zama da kyar. Duk wayannan matsalolin jijiya ne. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙatar.
Zo ka same mu, insha Allahu akwai magungunan da za mu baka. Duk wata jinya da take damunka za ka samu biyan buƙata a kai. Ka san shi magani in ka ga bai yi aiki ba sai dai ba a haɗa shi da ingantattun itatuwan da ya kamata a haɗa shi ba.
Na yan uwana mata waɗanda suke fama da matsalar lalacewar jiki, ina waɗanda suke shayarwa jikinsu yake lalacewa ya koma irin na tsofaffi. To muna da maganin da za mu baku, jikinku zai yi kyau, ku yi haske, ba sai kun shafa mai ba. Ko matan da nonuwansu ya zube zai dawo kamar na budurwa.
Kamar mutanen da suke fama da matsalan istimna'i, ma'ana wasa da gaba, ko mutanen da suke fama da matsalan cuta mai karya garkuwar jiki, ma'ana HIV, ko mutanen da suke fama da
Dan Allah Alhaji, ka yi haƙuri mana. Tunda yaron nan ya zo ya baka haƙuri, ka yi haƙuri mana.
Kai. Mero, kamar ki da kika san me ya faru, ai ba adalci ne ki fito ki ce a yafe wa yaron nan ba, ko kuma a yi haƙuri da shi. Shi ya zaɓi wannan hanya fa. To don me yasa kuma za a je ana biye mishi?
Tunda ya fita ya bar gidan, sai a ƙyale shi ya tafi, duniya ce ta ishe shi. Kuma ni ban ga dalilin da za ku ɗauki waya ku ce mishi ya dawo ba. Sai ya je, duniya ma za ta sa yi hankali.
Abba, don Allah ka yi haƙuri ka je ka same shi. Idan baka je ka same shi ba zai iya faɗa cikin wani halin.
Nabila, ba zan je in same shi ba. Shi ya zaɓi haka, sai a ƙyale shi akan haka. Duniya ma za ta bi da shi.
Amma Alhaji, wannan alfarma ta ce nake nema. Tun da ya yi kuskure kuma ya fahimci cewa shi ma ɗin bai kyauta ba, ya zo neman afuwa, sai a yafe mai ai. Ai da daɗi a ce a rayuwa mutum ya yi kuskure kuma ya nemi hanyar gyarawa.
Amma me riƙe?
Amma me? Amma mene Alhaji, alfarma muke neman masa. Ai da daɗi mutum ya yi kuskure kuma ya gane gaskiya.
It's all right, ba damuwa. Shikenan.
A'a, Alhaji, shi ne ka baro mu a falo kuma ka dawo cikin nan?
To, ina so in shirya ne ai, Mero.
Shiryawa kuma Alhaji? To ai da ka kira ni ai da na zo sai in shirya ka. Shi yasa fa na fito da kayan na ije a nan.
Mero na.
Na'am Alhaji na.
Wallahi kasancewa ki a gidan nan ba ƙaramin alheri ba ne.
Ni ma Alhaji, samun ka a matsayin miji ba ƙaramin samun nasara ba ne.
Na gode.
Alhaji na ce ba? Wa'innan yaran ina za mu ajiye su kenan idan za mu fita? Saboda yaya Hanna tana so za ta tafi.
Mero, na gaya miki ai in mun fita gidansu za mu kai su. Ko ke kin fi so su ci gaba da zama a gidan nan?
A'a, duk abin da ka ce ai duk ɗaya ne Alhaji. Amma ni gani nake yi kaman a bar su su fara zama a can ɗin tukunna. Kuma sannan ka ja mata kunne sosai. Ka nuna mata cewa su ma fa gidan ubansu ne. Kuma suna da iko da gidan nan saboda bai fi ƙarfinsu ba.
An gama Mero na. In Allah yadda muna fita daga nan can za mu fara zuwa. Bari in shirya in taho.
To shikenan.
Yawwa.
Sai ka fito.
To.
Nabila, kina nufin Mairo da kanta ta tashi ta je gidan Umma Balki don Hajiya ta dawo gidan nan?
Ƙwarai ma kuwa, kuma ta amince za ta dawo. Don haka Yaya Ahmed, ka kwantar da hankalinka. Hajiya za ta dawo gida kuma gida zai yi daɗin zama.
In dai haka ne, kuma sannan idan har dan Allah ta yi wannan abin da ta yi, gaskiya mutuniyar kirki ce.
Don Allah ta yi wannan abun, Umma Mairo ba wani mugunta a zuciyarta.
Nabila.
Na'am Yaya Ahmed.
Yanzu da wanne ido zan iya kallon Ustaz na bashi haƙurin abin da na yi?
Na riga da na faɗa maka. Abu Umaira baya riƙon kowa a zuciyar shi, ya riga ya yafe muku. Don haka bai kamata ka wannan abin ya dame ka ba.
Gaskiya ban kyauta ma wannan bawan Allah ba. Kwata-kwata ban kyauta.
Alhaji, wannan hulan fa bai yi macin ba gaskiya, dan ba shi nake so ka saba. Bari in je in ɗauko maka wanda za ka sa.
A'a, Mero, batta mana, wannan ai ta yi, ita ce daidai da kayan. Kar ki damu. Ki bari in Allah ya dawo da mu in za mu ƙara fita sai ki kawo wacce kike so in sa. Amma wannan ki banni in sa ta yanzu ko? Ba ki gani ba? Kalli fa. Kin gani? Kai.
Alhaji, ya ka gani?
Wallahi kin yi kyau sosai fa. Amma kai, Mero, gaskiya fa sai kin canja kaya. Wallahi kin canja kaya.
Alhaji, me wannan kayan yayi kuma?
A'a, Mero, ai na san ba kya mun musu. Yaya za a yi gidan fa tsohon mijinki za mu je? Wannan shiga kuma ta yi kyau da yawa. Ki je ki canja sai ki dawo mu tafi.
Alhaji kenan. Alhaji, ni fa tunda na same ka ko duk wani rayuwar da ne a baya ni din na manta ta.
Allah Mero na.
Eh mana.
Mero na.
Na'am Alhaji na.
To je ki canja sai ki zo mu tafi ko? Je ki canja, kar ki damu. Ba za a je mishi da wayannan sababbin kayan ba gaskiya. Je ki dan Allah yanzu minti ɗaya. I gave you 1 minute 60 seconds.
Ko? Merona? 60 second. Kin ji? Ah.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam. Ina kika tsaya ne?
Wallahi na je na raka yaya Hanna ne ɗakin Nabila. Ta je da yaran domin ta musu wanka ta ɗan canja musu kaya. Ka san sauri take yi, ta ce min za ta wuce.
A to ya Hannan? To su Ahmad ɗin fa?
Su ai tun ɗazun suna ƙasa suna jira.
To mu je mu same su a ƙasa. Mu je.
Shekarunmu 6 da shi. Ko haihuwa ba mu samu ba, kuma bai taɓa mun maganar kishiya ba, amma kwatsam yanzu kawai ya zo min da maganar kishiya mana.
Hajiya, ki ne kukan nan baya sa ni in ji tausayi ba kuma ya hana abin da zan yi. Ba dai aure ne ba ke son yi ba?
Eh, har abada malam, saboda ina son sa sosai fiye da yadda nake son kaina.
Ƙarya yake Hajiya, ba na son magana banza a nan. Me sunansa?
Sunan shi Safiyanu.
To, ruwan ne? Wace irin gawa ka wanke ruwan, babba ne ko yaro?
Na yaro ne.
Yawwa, daidai ne. Yawwa, yayi. Ai so muke ta bincika mai da jariri ke bin nonon babarsa. Abin da yanzu ki je waje ki jira ni, zan sallama wannan. Kanta ki za ta biya yarinya sosai.
Lantana?
Kin san ta ne?
A'a, ina ga kama ne dai, ban san ta ba.
Me ya kawo ki nan?
Ke! Ki zo ki moto. Abin da ya kata shi kawo ki. Zancen banza zancen wofi kenan. Kina ji ko? To saboda haka zan yi miki wannan aikin. Na ga duk abin da na gani kuma buƙatar ki za ta biya, amma da shar'in cewar aikin ki ba zai yiwu a nan gurin ba.
Sai a ina kenan?
Ai sai mun shiga daga ciki kan katifa.
Malam, kan katifa kuma?
Wannan kan katifa za ki hau. Ai sai mun tashi bainar sama'i wal ardi, mu ba a sama mu ba a ƙasa ba. Ki san shi duk baiwa a wajen ɗan adam a gama ta. Ko? Saboda ka shine baka saboda ka siki. Yawwa, na tsaye da komai sai buƙata sai an gama miki aiki. Ya ki mun wani kalma a nan so ke korar mutane na?
Ya guri.
Ina shi zaki. Ki tare min irin wannan a wajen ba ki haɗa raba da mutane na ba wallahi. Ki za kake ce komai yawwa. Ina ashar. Ta ke lamwa zaki ce.
To.
Ta ke lamwa. Kun kika ambatan wani suna a nan. Komai watsewa yake yi.
Nabila, me kike yi ne?
Abba, selfie nake mana.
Ki ci gidan ku. Dala aje wayan nan.
Haba Alhaji. Me ya laifinta a ciki don ta yi ma ahali ɗaya salfi?
Kai Mero. Ni fa bana son yawan ɗauke-ɗauken hoton nan ne gaskiya bana so.
Yawa Alhaji, idan ka ga masu lemu don Allah ina son in siya masu suna tsaraba.
To ba damuwa. Bari mu je.
Umma Mero da tsaraba za yi anti Husna.
Akwai wanda na sani fa a bakin junction ɗin. Bari mu je.
Hajiya,
Abokina, ya kake?
haka ne ka cikin damuwa ka.
Ba komai.
A'a, wannan fuskar taka akwai damuwa cikin ta. Gaya min me ke faruwa.
Wato abokina, akwai abin da yake damuna gaskiya, ba zan ɓoye ma ba.
Ina jin ka. Me ke faruwa to?
Yanzu in tambaye ka mana. Yanzu a ce mahaifiyarka ta dinga yin wasu abubuwa da ba daidai ba, me ya kamata yi?
Samunta za ka kai mata nasiha. Idan har hakan bai yiwu ba, sai ka nemi malami ya mata nasiha. Awal, kai ina ganin mahaifiyarka ce, ni kuma mahaifina ne. Awal, idan mahaifina ya fara dukan mahaifiyata, in yana dukanta yadda ka san ya samu jaka, ji nake wani sa'in kamar in tashi in rama mata. Abin ni kaina yana damuna sosai.
To ai albishirinka, wallahi naka ina ganin wasa ne. Yanzu fa mahaifiyata fa aurenta yanzu ya kai 7.
Bakwai?
Na rantse ya kai 7. Babana ya so ya zauna da ni, amma ta ƙi yadda. Haka ta dinga bi da ni gida-gida a matsayin agola. Ga gidan ubana nan an hana, ta hana ni, lallai ita ta hana ni zama a gida. Ka bari kawai. Ina fama gaskiya, hankali na gaba ɗaya ya ƙi kwanciya. Shi yasa kwana biyu karatun ma baya yiwuwa kwana biyu. Allah.
Kina ina? Sai ki ƙaraso. Kin san idan ina wani aikin bana ji bana gani bana tsoron kowa. Yawwa, kuma ba zan ji kunya ki bai da ki ji kunya ki zo a miki ba, ni ma ba zan ji kunya ba dan ko ba, saboda ba ma san mu ji kunya a duniyan nan, ko ba za ki ji ba, saboda kashi zan wargaje. Yaya kina ina? Saboda ka dole a yi wannan gwar shagale walle din yanzu shine buƙatar ki za ta biya bayi sai i miki wata kisha. Kin ji ni ko baki ji ni ba? Ina jiran ki.
Malam, babu wata hanya sai wannan?
Wata hanya? Baki ji abin da ga miki bane? Ai babu wata hanya idan ba wannan ba, shine yaki yadda kike so suke mutu kina wannan harkar ki, babu wanda ya shige miki kancal. Kuma duk duniya kin da ban biya miki wannan buƙatar idan ba ni ba, saboda ni na iya wannan aiki, ni kadai na iya shi. Kin ga za ki shigo ne ko in kika in ban aikin na ba hauka ci zaki.
Lantana, baki gane ni ba ne?
Na gane ki.
Ni ce wacce na zo gidanki har kusan
Na gane ki. Na gane ki.
To me kike yi a nan?
Me nake yi a nan? Abin da kika zo yi. Kina gaya min me nake yi a nan? Shi ne yake taimaka min da wasu magungunan da nake muku wani abin ai.
Shi malam kunkum ɗin?
Shi.
Lalle malam ɗan kunkum.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Allah muna ƙara gode maka bisa irin nasarorin da wannan cibiya tamu mai albarka ta Alhikima take samu wajen warkar da dukkanin larurorin da suke damun al'umma. Al'umma masu albarka, cikin irin ci gaba da nasarorin da cibiyar Alhikima take samu wajen zaƙulo da magunguna da kuma warkar da larurorin al'umma da kuma zamanantar da ayyukanta daidai da zamani. Cibiyar Alhikima tana sanar da al'umma duk mutumin da yake da wata jinya ko larura ko damuwa, wannan cibiya ta Alhikima tana da na'urori na zamani wanda za su auna larurarsa ko jinyarsa domin a bashi maganin da ya dace akan jinyarsa. Ina farin cikin sanar da al'ummar jihar Adamawa, insha Allahu zan zo cikin garin Mubi ranar 26 ga watan 12, inda zan yi aiki na kwana 6 har zuwa ranar 31 ga watan 12. Haka zalika ina sanar da al'ummar birnin Bauchi, jihar Bauchi, zan zo cikin garin Bauchi ranar 2 ga watan 1, inda zan yi aiki na tsawon kwana 3 har zuwa ranar 5 ga watan 1. Wanda daga cikin garin Bauchi zan wuce local government ɗin Toro, inda zan yi aiki a Tilden Fulani. Wannan dama ce na ba wa al'ummar birnin Jos, na gangaro na zo kusa da birnin Jos domin mutanen Jos da kewayen Jos su fito su same ni ni da kaina a nan cikin Tilden Fulani, inda zan fara aiki na ba da maganin gargajiya tun daga ranar 6 ga watan 1 har zuwa ranar 10 ga watan 1. Ga duk mutumin da yake da jinya kowace irin larura ce, ka same ni ni da kaina da izinin Ubangiji. Ni Abdullahi Alhikima ina sanar da al'umma duk jinyarka, duk larurarka, Ko da kayi magani kayi magani baka samu lafiya ba, ka yadda da Allah shi yake ɗora ciwo, Allah kuma shi yake yayewa. Ka gwada magungunan cibiyar Alhikima, za ka samu lafiya da izinin Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, wani kamshi nake ji, amma kamshin nan ai ba a jikina yake tashi ba.
Assalamu alaikum.
Nabila?
Na Anti Husna.
Wani kamshi nake ji mai daɗin gaske. Daga jikinki ne wannan kamshin yake tashi? Wannan wani irin turare ne? Ke kuma me ya kawo ki gidan nan? Me kika zo ki a gidan nan?
Kin ga Husna, ni fa da arziki na shigo miki cikin gidan nan ba da tsiya ba.
Ai babu alkhairi a tattare da ke Mero.
Haba Husna, me yasa ke ko zaki faɗi irin wa'annan maganganun?
Kin ga ba wannan ba. Nabila, wannan turaren wani iri ne? A ina kika same shi?
Ai kamshin turaren da yake ji Anti Husna a jikin Umma mai rani.
Kwarai kuwa, babu tantama a cikin maganan da Nabila ta miki. Kin ga wannan turaren? Shine sirrin abin da ya sa na riƙe Alhaji a tafin hannuna. Baya kallon kowace ƴa mace a doron duniya face Mero. Wannan sirrin turaren kishiyata kenan. Ga wannan ci arziki.
Lalle wannan turare akwai kamshi. Yau Jamilu idan ya dawo gidan nan kam.
Wani Jamilu?
Shawaran da nake baki ba zan daina baki ba. Ki riƙe can, ni kuma zan riƙe nan.
Umma Mero abu mai rafa.
Ga wannan turaren kishiyata kenan. Kala biyu yake zuwa. Ga naki.
Turaren?
Kishiyata zaman
shine sirrin
lafiya.
Shagunan mu na nan a kasuwan Sabon Gari, number B166, shagon Aminu Manaja. Sai kuma L line 64, shagon Iliyasu Dan Amana, kasuwan Sabon Gari Kano. Sai kuma shagon Abubakar Sadauki, kasuwar Wambai Kano. Za ku iya tuntuɓar mu akan nambobi kamar haka.
Yawwa. To sannu. Aha. Sannu. Ahmed, kamar da me da me za a haɗa ne?
A daman lemu ne sai apple da ayaba.
To duk har haɗa a leda. Yawwa.
Sai ayaban ma.
Eh, sa ayaban ma duka. Yawwa, to yayi. To.
Salamu alaikum. Sai Alhaji Iliya.
Yawwa, sannun ku dai. Kuma kun zo shan kankanan ne?
Wallahi mun zo siya, amma nama daban ne Alhaji.
To ba damuwa, ba damuwa. To gashi dai. To a je a raba, a je a raba.
Ha? Yalla ma barka. Yalla.
Kai kuma nawa ne kuɗinka?
A Alhaji, ai na yi ni ma naka ne.
Allah?
Allah wallahi baka ga wajen duk hotunan ka ba ne ba.
Babu shakka ga sunan kuwa. A kar ka damu, kai kan ai sai dai mu zauna da kai a gida. Zan aiko a ɗauke ka in Allah yadda zuwa gida, kaji? Tunda ka ka. To madalla. Yawwa.
Ga shi Nabila. Ki ta ci.
Kin gani ko Mero? Inda muka je haka jama'a suke bibiye ni saboda nasara. Hatta 'yan takarkarin tamu ma duk sai dai su ta kallo na kawai suna zira ido.
Gaskiya Alhaji Allah ya maka farin jini, sai dai kawai mu ce alhamdulillah.
Eh mana, amma ai duk daga ke ne.
Ban gane daga ni ne kuma ba.
Mero, tun da kika shigo gidan nan nasara take ta samuwa. Duk abin da na faɗa da wanda na taɓa kawai sai ki ga nasara ta samu.
Dan Allah Alhaji, ka daina faɗan irin wa'annan maganganu.
A'a, daure mana. Ki dai ki yi haƙuri, nan gaba kaɗan za ki zama first lady.
Alhaji, ban ƙi maka ba, amma dai ka daina faɗan irin wa'annan maganganun. Saboda ko da ina nan ko bana nan, abin da ya same ka dai zai same ka.
Eh to, gaskiya ne to, amma dai yanzu mu bar magana saboda yara ba za su fahimta ba, sai mun je gida.
Ni fa ga baki ɗaya na kasa gane maka. Ka tsaya mu yi magana man ta fahimta don Allah.
Ba zan tsaya ba. Dole sai na yi magana da ke. Ha, shine biyu. Ya dai lafiya na ganka haka?
Na Alhaji Iliya na in wife, your former wife with Mero.
Ya nan gidan sanda, to ko duka na zaka yi da sandan?
A ba zan dake ka ba, amma da kwana biyun nan ɗin ƙarfi nake ji.
Na yadda da ke, na aminta da ke, amma yanzu kin saka zuciyata shakku. Wannan shakkun da na samu kuma a halin yanzu ya rusa komai da ke tsakanina da ke, Zuhura. Ke kin san ni, ba a cin amana ta in yafi. Me yasa ke kuma kika ci amana ta?
Na rantse da sarkin da yake busa man numfashi, da na kama shi sai dai uwarsa ta haifo ni.
Na rantse da girman Allah Bello, ka gama aure a rayuwarka. Ni ce matarka, ko zan haihu ko ba zan haihu ba. In dai ni 'yar halakce cikin uwata da ubana.
Ke ce da kanki kike son ki halaka ni? Ba ta son wannan abun. Ya zaki haka?
Me kuma na yi, malam?
Ya za a yi miki aiki da sunan mijinki amma a ba wani ya ci?
Wani kuma?
Duk wanda ya ci zai mutu. Aljanun duniya sun fusata. In dai da sunan mijinki za a yi aikin, to aikin ba zai yi ba.
A Hussein Ali Media Production Presentations comes to you with another family saga. Zalima, Zalima.
Me yake faruwa? Ba zan ƙara cin abinci ko kuma in sha wani abu ba.
Matarka guba ta ci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ke ce silar arzikin mijinki tun kafin ku yi aure.
To ai wannan ko duniya ma ta shaida haka.
Komai zai warware.
Ko ma menene za a aikata?
Ai ni akan wannan ba abin da ya min zafi, a gabanta ma sai in faɗa.
Kin ga duk arzikin nan na samu a duniya, Hajiya silar ta ce.
To ita ce sila, sai me?
He intends to marry another wife. He tied her belt to get control over him with all her strength. Who will succeed? Find out in Zalima.
Na lura da kai uwa ba a hayyacinka kake.
Amma na kasa gane me haƙiƙanin damuwa ta.
Lafiya, me yake faruwa ne haka a wajen nan?
Barawon cikin gida na kama miki.
Hajiya, ni ba ɓarawo ba ne.
To idan ba ɓarawo ba ne kai, me kaka cikin gidan mutane a wannan lokacin?
Hajiya, ban da ta hanya da zan ganki in ba ta wannan hanyar ba.
To me alaka ta da kai da har kake bibiya ta har ka shigo min cikin gida a wannan lokacin?
Alamu fa ni ya ma gama nuna mun fasanta kake.
Ni fa matar aure ce.
Ni ma ina da mata.
Me ka zo kai min?
Kawai na zo in ganki ne saboda hankali na ya kwanta.
Wannan kana so ƙarshen ka yi kyau fa?
To ni fa ina son ki ne, ke ma kina so na?
To ni ma ina son ka.
Hajiya, gobe da sassafe kenan.
Produced by Malam Wukid Zitawa, Screenplay Al-Amin Abu Muhammad, Executive Producer Ahmad JSD, Zalima.
Tuntuni na san Jamilu ya daɗe da samun matsalar ƙwaƙwalwa.
Kada na ƙara jima kan maciya wannan magana daga bakin ki.
Ni fa ba na son fargima fa.
Allah yi mana shi.
Ƙasusuwa ba abin yadda ba ne.
Ya ƙi kwaɓewa, to anya ba su suka buga shi da ƙasa ba.
Ku nema kanku mafita.
Wannan wani irin shirman banza ne za ka kama ka shigo mutane gida ba tare da neman izini ba?
Ba kya da gaskiya.
Zalima, directed by Hussein Ali Muhammad.
Kai kai raping, kai kuma kai kisa ko?
Kin biya kuɗi kin kawo aiki. Ba na son mu ƙara haɗuwa da ke.
Hakan ya mun.
Ba na so mu ƙara haɗuwa da ke.
Zalima, coming your way soon. Za ku dinga samun wannan shiri na Zalima duk ranar Juma'a a tashar Ahmad JSD TV kaɗai.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da jinjina suna tabbata ga mai kowa mai komi, wanda baya neman komi a wajen kowa, mamallakin dukkan komai, mai arzikin da bai da iyaka. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, wannan cibiya cibiya ce ta Alfuad Islamic Research Center, cibiyar da kuke je a kafafen sada zumunta na zamani, wadda ta kware take da kwararrun ma'aikata, wadda yanzu haka take da reshe a cikin garin Bauchi da kuma Kano da Niyami a jamhuriyar Nijar. Cibiyar Alfuad Islamic Research Center cibiya ce wadda take bayar da maganin sanyi, maganin cutar HIV, mata masu matsala ta wasa da gaban ɗa namiji ko kuma ɗiya mace wanda ake kira da istimna'i, ko kuma masu matsalar hawan jini, ciwon suga, ciwon anta, ciwon koda da kuma mata waɗanda suke da matsalar haihuwa ko kuma maza baki ɗaya. Idan kuka shigo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, da izinin Allah za ku samu sauƙi a bisa dukkanin lalurorinku da suke damun ku, waɗanda kuke neman magani yau da gobe amma ba a samu dacewa ba. Ku garzayo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, wadda take da babbar reshen ta a jihar Kano, Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. Wadda kuma idan kuka koma a jihar Bauchi, muna na a Kobe Street kusa da Shari'a Court of Appeal, inda a jamhuriyar Nijar kuwa wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center tana nan a Niamey. Kai dai kawai ka garzayo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, cibiya ce wadda ta kware take da ƙwararrun ma'aikata, sannan kuma ba ma duba ba ma tsafi. Wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center cibiya ce wadda take da ƙwararrun ma'aikata suka san aiki, kuma ba mu da farin ciki da annashuwa da ta wuce mu bincika lafiyar kuma ba ku magani a bisa dokoki da ka'idoji na addinin Islama. Wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, kamar yadda muka faɗi muku, a cikin garin Kano muna nan a Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. A cikin jihar Bauchi kuwa muna nan a Kobe Street kusa da Shari'a Court of Appeal a cikin garin Bauchi, inda a jamhuriyar Nijar muke a cikin Niyami. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina muku fatan alkhairi. A kamar yadda kuke gani a wannan poster ta Kishiya ta season 3 ta riga ta fita yanzu. Ga 'yan downloading waɗanda su rinka siya kamar yadda aka saba, su makala a shagunan su inda suke soke fina-finan mu, su rinka sayarwa domin su cakin su. Kullum magana da muke faɗa kenan, wanda idan mutum ya saba bai yi hakan ba, to idan hukuma ta kama shi kar ya kuka da kowa, ya kuka da kansa. Kamar yadda kuke gani, Kishiya ta season 3 yanzu ya fito, kuma yana nan a kasuwa ana ci gaba da a saida shi ko ana ci gaba da downloading ɗinsa. Kamar a yan downloading, ya kamata kowane ɗan downloading ya mallaki wannan ya makala a shagonsa domin ya riƙa cin halakinsa. Kuma kamar yadda muka faɗa a baya, muna da ejen ejen ɗinmu a garuruwan arewacin Najeriya gabaki ɗaya. Idan kun tashi kiran su, za ku iya kiran wannan lambar da kuke gani akan wannan sikirin ɗin domin ku sadu da su, ku sai wannan ku manna a wuraren ku domin ku riƙa cin halak malakinku. Duk kuma wanda bai wannan ba ya sani cewa yana cin haramun ne, kuma Allah baya yafe haƙƙin wani akan wani. Kuma Allah baya yafe haƙƙin wani akan wani, dole sai wannan mutumin da aka ci maki ya yafe, sannan shi ma Allah zai yafe. Ya kamata ku san wannan, idan kunne ya ji to jiki ya tsira. Domin ƙarin bayani sai ku kira waɗannan lambobi da suke kan wannan sikirin ɗin. Ina mana fatan alkhairi, kuma muna godiya da bibiyan mu da kuke da kallon fina-finan mu da kuke yi da kuma irin fatan alkhairi da kuke yi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kishata season 3. Nagode.